Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu 'Yan Shagali. Please 'yan amana ta, kar a manta da subscribe, like, na gode. 'Yan Shagali kashi na huɗu. Ba su zame ko ina ba sai ƙofar gate ɗin gidan Alhaji Mangal da ke bayar da hayar gidaje kuma na saidawa. Ƙwanƙwasa gate ɗin gidan suka yi, mai gadi ya leƙo ya ce, kai lafiya, ya aka yi ne? Alhaji bai fito ba fa, sai ku zauna ku bi layi saboda ga wasu can tun asuba suka zo suna jiransa. Yusra kuwa ganin irin rainin hankali na mai gadin ya kalle su sama da ƙasa ya ce su zauna zaman jiran Alhaji. Ɗauka ya yi taimako suka zo nema gurinsa ne, ya gansu da alamar suna neman taimako ne. Ta ce, kaga ba ma son rainin hankali, mu ba almajirai ba ne, ba wulaƙantattu ba ne, Alhaji muka zo nema. Ka shiga ka sanar da shi ana sallama da shi a ƙofar gidansa. Mai gadi ya ce, a'a, wai ku wani irin 'yan iskan yara ne? Au, karuwan nan ne ku masu kawo tallar kansu gurin Alhaji ko? To ba shi da lokacin ku, sai ku ƙara gaba. Irfa kuwa tas kake ji ta wanke mai gadin da mari. Ta ce, kaga, wallahi idan ka ƙara gaya mana maganar banza a nan sai mun tattaka ka. Za ka je ka sanar da shi saƙonmu ne ko sai mun shigo da kanmu? Mai gadi kuwa tunda ta yanka masa mari ya shiga taitayinsa ya ruga cikin gida yana kwaɗawa Alhaji kira. Daidai lokacin Alhaji ya fito ƙofar falon gidansa ya nufi harabar inda yake ajiye motocinsa. Ya ce, kai lafiya ka shigo min gida a haukace? Ya ce, ka yi haƙuri Alhaji, wallahi wasu 'yan iskan 'yan mata ne a ƙofar gate ɗin gidan nan, wai suna neman ka. Na ce su jira ka baka fito fara ba da taimako ba, shine suka ce su ba taimako suka zo nema ba. To a yadda na fahimce su kamar karuwai ne, amma shine ta wanka min mari. Ɗaya daga cikinsu ta ce na zo na sanar da kai suna neman ka a ƙofar gida. Ya ce to shi kenan, mu je in ga su waye suka yi ma wannan ɗanyen aikin. Fita suka yi. Alhaji yana ganin su Irfa ya ce, a'a, wai ku ne? Ya aka yi ne? Da wata matsala? Ilham ta ce, a'a Alhaji, ba wata matsala. Gida muke son siya, mu saki gidan da muke haya. Mun samu kuɗi ne. Shi ne wannan mai gadin ya yi mana rainin hankali. Ya ce, au au au, da Allah ku yi haƙuri. Kun san yanayin yadda rayuwar nan take, saboda akwai masu zuwa karɓar taimako, kuma akwai yara marasa ɗa'a da ke zuwa kawo kansu. Gani suke yi idan ba bayar da kansu suka yi ba, to ba za a iya bayar da taimako ba. Saboda ke san yanayin rayuwa yadda ake ciki. Wani ba zai baiwa mace taimako ba sai tare da ta biya masa buƙatarsa, ya kwanta da ita, kana suke iya baiwa mace taimako. To shine suke ganin kowa ya zama haka, amma kuma ba haka abun yake ba. Kowa da kalar rayuwarsa. Ilham ta ce tabbas haka ne Alhaji, ai ɗan zaman da muka yi da kai mun fahimci yadda rayuwa. Allah ya sa wa neman ka albarka. Yanzu dai gida muke son mu siye ɗungurungum mu koma a ciki. Ya ce to shikenan ba matsala, bari in fito da motata sai mu tafi. In zagaya da ku ku ga gidajen, duk wanda ya yi muku shikenan. Ilham ta ce to godiya muke Alhaji, amma fita da mu cikin motar ka ba zai ja maka matsala ba? Ba za ka bari mu shiga a daidaita sahu ba? Saboda ka san halin jama'a, ba ma son mu goga maka laɓu a rinƙa yi ma kallon mutumin banza, saboda ka san ko mu su waye. Ya ce wannan bai dame ni ba, ni dai a matsayin 'ya'ya na ɗauke kuma ina yi muku addu'a ko da yaushe Allah ya fitar da ku wannan halin da kuke ciki. Ni ba zan ce ku daina ba, saboda da gani ba ƙaramin abu ya sa ku faɗa harkar bariki ba. Allah ya shige mana gaba gabaki ɗayanmu. Suka karɓa da amin. Suna jin daɗin mu'amalar su da Alhaji saboda bai taɓa tsangwamar su ko wani abu ba. Yana sake musu fuska a ko da yaushe, kuma idan ya tashi bayar da zakkar kayan abinci ko kuɗaɗe duk yana ba su. Haka kuwa ya fito da mota suka shiga, ba su zame ko ina ba sai unguwar Sharaɗa a daidai wani makeken gidansa. Ya ce kun ga wannan gidan fat ɗaya ne, amma idan kuka shiga cikinsa zai ba ku fat guda huɗu. Kowane falo ɗauke da bedroom da bathroom a cikinsa, sannan akwai kicin guda biyu, da na ciki da na waje. Akwai wurin hutawa da parking space, amma ba zai wuce ɗaukar mota guda huɗu ba. Ilham ta ce to shikenan Alhaji, mu shiga daga ciki mu dudduba mu gani akwai abin da bai mana ba sai mu yi magana. Ya ce babu matsala. Suka shiga cikin gidan suka zagaya, ba laifi gidan ya haɗu, ya ji komai na rayuwa. Akwai kayan furnitures a cikinsa, har kayan kicin ma akwai da sauran abubuwa. Abin da za su nema a gidan ƙalilan ne. Suka ce to yanzu Alhaji wannan gidan nawa yake? Ya ce naira miliyan 10 wannan gidan yake har kayan da ke cikinsa. Ilham ta ce to shikenan.
Ba matsala, ba mu takardun gidan, ga kuɗin. Ta lissafa kuɗi cikin jakarta saboda har sun canzo bandir ɗaya na dalar. Ta lissafa mai miliyan 10 cas ta bashi, ta ce gashi ka ƙirga ka gani. Ya ce ai tsakanina da ku ba wannan, idan ba ku ƙara mun kuɗi ba ai ba za ku raga mun ba. Suka yi yarjejeniya suka sa hannu, ya mallaka musu takardun gidan, kana ya yi tafiyarsa. Su kuwa suka shiga cikin gidan suka yi 'yan dibi-dibin da za su yi, duk da gidan ya ɗan yi datti saboda rashin shigar da ba a yi a cikinsa. Suka gyara komai kana suka fito suka ɗauki hayar a daidaita sahu, ba su zame ko ina ba sai tsohon gidansu. Suka tattaro duk kayansu gaba ɗaya suka kwashe suka lodo su a daidaita sahu, kana suka dawo sabon gidansu nan unguwar Sharaɗa suka zube. Ilham na zaune wayarta ta ɗauki ruri, tana dubawa ta ga Haisam ne. Ɗauka ta yi tare da barin falon saboda hayaniyar da Sisira ke yi. Ta shige bedroom ta kwanta ta ce assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum salam ‘yan mata, an tashi lafiya ya gida? Ta ce lafiya ƙalau alhamdulillah. Ina fatar kai ma haka. Ya ce I'm fine. Kina ina ne? Ta ce ina gida mana. Ina zan je? Ya ce yo ina na san inda za ki je ne. Ina son ganin ki ne. Ta ce ba dai yanzu ba ko? Ya ce ai baki ji na yi maganar yanzu nike son ganin ki ba. Zuwa anjima nike son ganin ki. Kar ki ɓata min lokaci. Ta ce to shikenan, in dai wani uzuri bai gitta min ba zan zo. Ya ce ba wani idan uzuri bai gitta miki ba. Wallahi kar ki yarda ki fashin zuwa. Ta ce to na ji baba. Ya ce me kika ce? Ta ce cewa ni na ji sai na zo. Datse kiran ya yi, kana ya tashi ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Wayarsa ce ta shiga ruri, dakatawa ya yi da tafiyar da yake yi ya duba. Ganin sunan Hajiyarsa na yawo a kan sikirin ɗin wayar, cike da girmamawa kamar tana ganinsa. Ya ɗauka, ya ce assalamu alaikum. Barka da safiya Hajiyata. Ɗayan ɓangaren aka karɓa da alaikum salam. Barka dai yaron kirki. Kana ta ina ne? Ya ce ina gidana, gani zan fita zuwa kamfani saboda ina da wani meeting ɗin gaggawa da zan yi. Ta ce to shi kenan. Damar kakarka ce wallahi ta kira ni. Sai zagina take yi tana masifa. Ka dai san halinta. Akan zancen aurenka. Wai yanzu shawarar da ta yanke za ta haɗa ka aure da Hibba, ɗiyar ƙanwar mahaifinka. Ka dai san wace ce wannan yarinyar. Saboda haka roƙon da nake yi maka Haisam, ka yi ƙoƙari ka nemo mata ka aura. Ko da za ta aura ma waccan, ya zama sai dai ta zama matarka ta biyu, amma ba dai ta ɗaya ba. Ka yi min wannan alfarmar don Allah. Wallahi bana burin Hibba ta zama matarka ta ɗaya, ta zama kuma uwar 'ya'yanka. Ba yadda zan yi da kakarku ne, ban san me na kashe mata ba. Wannan mummunar tsanar da ta ɗauka ta ɗora a kaina. Haisam dafe kansa ya yi. Ya ce wai ita Hajiyar ce ta kira ki ta zazzage ki ta gaya miki wannan maganar? Ai wallahi ko matan duniya sun ƙare, ba zan auri Hibba ba. Idan kuma har ta nace sai na aure ta, to wallahi za a ji babu daɗi. Momi ta ce kaga Haisam, dakata, kar ka bijirewa umarninta, a ce ni ne na lalata ka. Dama zancen da ake yi kenan, sai abin da na saka shi kake yi. Saboda mahaifinka ya rasu na saka ka a gaba, ka daina jin maganar kakarka. Saboda haka ka bi umarninta kawai. Allah ya zaɓa ma abin da ya fi zama alkhairi. Amma ni dai roƙon da nake yi maka, ka je ka nemi mata duk inda take, ko 'yar gidan wace ce, ko 'yar gidan wane ne, idan 'yar mace ce idan 'yar namiji, wallahi zan nema ma aurenta. Kuma tabbas ita za ka fara aura, don da muna da 'ya mace a danginmu yanzu, wallahi da ni ma auren zumunci zan yi ma. In huce takaicin wannan wulaƙanci da cin kashin da ake yi min a familin ku. Ya ce ki yi haƙuri Hajiyata, insha Allah zan nemi mata da yardar Allah kuma a satin nan. Kawai ki taya ni da addu'a. Ta ce to shi kenan, Allah ya ma albarka, Allah ya sa mu dace, sai ka dawo za mu yi magana. Ya ce to shi kenan. Bai zame ko ina ba sai kamfani. Yana kammala meeting ɗin da zai yi, ya wuce family house ɗinsu. Da shigarsa ya tarar da kakarsu wato mahaifiyar babansa zaune a falo tare da Hibba da mahaifiyarta Hajiya Ruƙayya. Sun yi zaune sai tufka da warwara suke yi yadda lamarin auren zai kasance. Haisam ya yi sallama ya shigo, fuskarsa a haɗe. Hibba ta wani taso, oyoyo yaya Haisam, ya daka mata wata uwar tsawa. Ya ce ke shashasha, mahaukaciyar ina ce ke? Wallahi idan kika koma yi min wannan wawancin kina neman rungumata sai na ɓaɓɓalla ki, sakarar banza, kauce ba ni guri. Kakarsu da ke zaune Hajiya Mama ta ce kan uba Haisam, rashin mutuncin da mahaifiyarka ta turo ka zo ka yi min kenan.
Yanzu 'yar uwarka kake wa wannan zagin? Cabɗijan. To wallahi da ka so da kar ka so, aurenka da Hibba kam an yi an gama. Sai dai idan aka ɗaura shi, ka haɗi zuciya ka mutu, kai da sakarar mahaifiyarka da bata gaji arziki ba. Haisam ya ce, ke ga Hajiya, ya ishe ki, ki dakata haka, ki daina zagar min mahaifiya. Wallahi na gaji da wannan mummunan halin naki. Ke duk kika motsa ba kya da wacce zaki zaga sai mahaifiyata. Me ta tare miki ne? Me ba ta yi miki a gidan nan? Wace kalar bauta ce ba ta yi miki ba a gidan nan? Yo na ga matar Kawu Ali, wani kalar iskanci ne ba ta yi miki a gidan nan? Har ruwan zafi ta watsa miki a ƙafa, amma biyayya kike yi mata saboda kina tsoronta. Iye, amma za ki zo ki dinga tasa mahaifiyata a gaba kina zaginta, ki kira waya ki zage ta, ki zage ta a gabana, wallahi to ba zan ɗauka ba. Wannan auren kuma da kike son haɗa ni da wannan 'yar iskar karuwar banza marar amfani, to wallahi ba ko sisi na a ciki, ba ƙwandala ta, kuma wallahi ba abin da zan mata, kuma a wahala za ta ƙare, don ba zan taɓa kallon ta a matsayin mace ba. Hajiya Ruƙayya ta ce, iye, lallai Haisam, yanzu haka rashin kunyar ka ta kai? A gabana za ka ringa gaya wa mahaifiyata magana, kana zagar min 'ya? Yo kai meye idan ba ɗan iska ba, manemin mata, daga za a rufa maka asiri ya aurar da kai? Iye, ya ce ke ga, rufa min bakinki, ba da ke nike yi ba. A rufa min asiri? To in dai ‘yarki ce za ta rufa min asiri ta aure ni, to wallahi kada Allah ya rufa min shi. Me zan yi da ‘yar iska karuwa marar amfani? Karuwar ma wacce bata san irin mazan da take biya ba. Karya, ai ko karuwai suna suka tara, akwai masu class, akwai kuma waɗanda ba su da class. To ‘yarki na ɗaya daga cikin marasa class. Wallahi tallahi ba zan iya auren ta ba. Amma tun da Hajiya ta rantse sai an yi wannan auren, kuma saboda mahaifiyata ta ce in mata biyayya ne, wallahi da ba shegen da isa ya ɗaura min aure da wannan kazar karya wacce bata san su waye take biya ba a harkar bariki. Saboda haka ku je duk abin da kuke ganin za ku iya ku yi, ku ɗaura auren ku kawo ta, wallahi da ƙafafunta sai ta bar gidana, saboda ni ba sa'ar yinta ba ne. Hajiya Ruƙayya ta taso za ta watsa masa mari, ya sa hannu ya riƙe, ya ce kar ki yarda ki yi wannan kuskuren na ɗora hannunki a jikina, saboda ni ba kalar mazan da ake duka ba ne. Ke san a girmi na girme ki, bari ganin ke ƙanwar mahaifina ce. Saboda haka wallahi Hajiya Ruƙayya ki shiga taitayinki, saboda duk wani makirci da zagin mahaifiyata da ake yi da karan tsanar da kakata ta ɗora wa mahaifiyata, ke ce sanadi, ke ke shirya komai a gidan nan, kuma wallahi zan dawo ta kanki ne. Ya buge mata hannu, ya juya ya fita. Hibba kuwa daɗi ne ya kama ta. Kenan dai Haisam ya yarda zai aure ta. Ita duk tsayar da zai yi, ko dukanta zai dinga yi, ba ta da matsala in dai zai zauna da ita a matsayin mata. Rai ɓace Haisam ya fita, motarsa ya shiga, ya zauna tare da ɗora kansa akan sitiyarin mota, yana saukar da numfashi, yana sauke ajiyar zuciya, saboda Haisam akwai zuciya sosai, baya ɗaukar raini, akwai fusata, saboda tun yana ƙarami ko faɗa suke yi da yara 'yan uwansa, idan ba duka ya kai wa yaro ba, ya ga ya fitar masa da jini, to ranar har zazzaɓi sai ya yi, ya yi kuka har ya gaji, saboda zuciya an raba shi faɗa da wanda yake yi, bai samu nasarar dukansa ya fitar mai da jini ba. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 10 kana ya ja motarsa ya wuce gidan mahaifiyarsa. Zaune ya tarar da ita a falo tare da 'yan aikinta, sai fira suke yi cikin mutunta juna. Ta ce, oyoyo yarona, ya na ganka haka wujiga-wujiga, waye ya taɓa min kai? Ba dai gidan Hajiya ka je ba? Ya ce, momi can na je na tarar da Hajiya Ruƙayya, wallahi ita ce ke zuga kaka akan duk waɗannan abubuwan da ke faruwa, amma na yi warning ɗinta, kuma aure ba fashi. Allah ya ba su sa'a, wallahi yadda suka kawo 'yarsu haka za su dawo su tadda ita, ni ba abin da zan yi da ita.